Hana kawo maniyi. Taɓa mama mamanka ko a matsa, kar a taɓa. Idan iyalinka ta kawo hannu zuwa wajen, sai ka bige, ka ture, kar a taɓa, domin nan wajen hatsari ne a gare ka. Take za ka ga wancan abu ya fita. Yau kawai bari ma fito in yi bayanin nan kuru-kuru. Wannan cin kashin da mata suke yi mana ya zo ƙarshe. Duk wani namiji da ke kusa da ni, baza kunnen ka ji dabarar da za ka yi ka hana wannan abu zuwa. Wanda babban bakin cikin mu shine sillewarsa ta lokacin da ba lokacin muke buƙata ya sille ba. Wai ko ka san da cewa daɗi idan ya yi wa miji yawa shine yake kawo mani ya fita? Kan tunani, ka kawar da kanka daga tunanin abin da kake yi na ibadar shimfiɗa. In dai kana mu'amala aure, sannan kuma kana tuna kyan matarka ko kana kallon gashin matarka, ai yanzu nan zai fita. Abin da ake buƙata, in kana wannan ibadar, tunano ciniki kuke da wani, ko ka tunano kana ginan kabari, ko ka tunano kunama ta harbe ka, sai ka ka ɗauki dogon lokaci abin bai fita ba. Amma wannan dabara ku riƙe ta. Dabara ta gaba, ana wani jan, ana shan wani abin nan haka haka ake, ana shaƙar wani dogon numfashi. In ka shaƙa, kana cikin abin da kake, sai ka sake shi a hankali. In ka sake shi, to yunkurin da abin yake na fitowa, ka rikita mai lissafi. Dabara ta gaba, kana tsakiyar abin da kake yi, sai ka cire jikinka, sai ka tashi. In ka tashi, sai ka yi tafiya, ko ka je ka sha ruwa, ko ka ɗan yi goge-goge. To wannan zai taimaka abin ya ƙi fitowa. Dabara ta gaba, matarka a sama. Idan ya zama kai ne a ƙasa, matarka a sama, to zaka abin ba zai fito da sauri ba. Amma akan wannan akwai illa. Mun faɗa cewa idan mutum ya ɗora matarsa a sama, akwai wasu cututtuka da za ka iya fuskanta da su. Ba in ji ni ba, kamar yadda malaman musulunci suka faɗa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafinsa Dibbun Nabawi a magana da ya akan jima'i, Imamu Suyuti a cikin littafinsa wato da Dibbun Nabawi da sauransu dai duka a bidiyo na baya dis na kawo wannan. Har an samu wasu ma suna cewa ai wannan magana wai infection ne, menene. To ni karantawa ne, malaman nan abin da suka faɗa kuma mun yarda da su, kuma mun gamsu. Saboda haka, amma bincike ya tabbatar da in ka ɗora matarka a sama, kai kana da raunin kawowa, to za ka daɗe baka kawo abin da za ka kawo ba. Duk da waɗancan illolin, sai dai ba musulunci ne ya hana cewa wai ba za ka ɗora matarka a sama ba. Musulunci ya ba da dama ko menene za ka yi, idan da in tafiya kuke, in bankare, in a kwance, in ba sama ba, idan a sararin samaniya za ka sa ta, ba ruwan musulunci da wannan. Ana magana ne a nazarin abin da ya shafi likitanci. Ga kuma binciken da malaman musulunci suka yi, ga binciken da Turawa suka yi. Sai dai za mu ce ku Turawa, binciken ku bai kai ga malaman mu na addinin musulunci wanda mun yarda da su.
Yaƙin basasa. Akwai dalilai da dama da suka janyo yaƙin basasa a Kano, a cewar Dr. Naniya, inda ya ce babban cikin dalilan shine ajiye tsarin yadda ake zaɓen sarakunan Kano a lokacin da Sarkin Kano Muhammadu Bello ɗan Ibrahim Dabo yake mulki, ya nemi masarautar Sokoto ta goyi bayan naɗa ɗansa a matsayin sarki bayan mutuwarsa. Hakan kuwa ya saɓa wa tsarin da ake bi wajen naɗa 'ya'yan Sarki Ibrahim Dabo, domin kuwa bayan mutuwar Dabo an naɗa 'ya'yansa ne Usman da Abdullahi Maje Karofi, sai kuma Muhammadu Bello, kuma har a lokacin akwai sauran 'ya'yan Dabo, sannan akwai waɗanda suka girmi Tukur a cikin jikokin Dabo. Naɗa Sarki Tukur ɗan Muhammadu Bello a 1892 bisa goyon bayan Sokoto ya fusata sauran 'ya'yan gidan sarautar Kano, musamman 'ya'yan Sarki Abdullahi Maje Karofi. Sun nemi cewa idan har za a fara naɗa jikokin Dabo ne a matsayin sarakunan Kano, to Yusufu ɗan Abdullahi Maje Karofi ya kamata a naɗa, domin kuwa shi ne babba a jikokin Dabo. Wannan ya sa suka yi bore, suka haɗa kai suka fita daga Kano, suka yi sansani a Takai. Daga baya suka shiga Kano, aka yi yaƙin basasa a wanda a cikin aka kashe Sarki Tukur a Tafasiya. Sarkin Kano Alu ɗan Abdullahi Maje Karofi 1894-1903. Sarki Aliyu Babba.
Shi ne sarki na 50 a sarakunan Kano kuma na bakwai a sarakunan Fulani. Ya zama sarkin Kano ne bayan sun yi nasara a yaƙin basasar da aka yi, kuma gabanin kammala yaƙin basasar cikin 'ya'yansa wanda shi ne shugaba Yusufawa, wato Yusuf ɗan Abdullahi Maje Karofi, ya mutu a Garko kafin su shiga Kano, don haka sauran abokan tafiyar suka yi masa mubaya'a. Sarki Alu ya shahara sosai wajen jarumta, musamman a yaƙoƙin da Kano ta yi da wasu ƙasashe kamar Damagaram. Ana yi masa kirari da Alu Mai Sanƙo saboda a lokacinsa ne sarakunan Kano suka fara amfani da sanƙo. Wata bindiga ce sanƙo wacce Sarkin Nufe ya bashi. Sanƙo ya taimaka masa sosai wajen samun nasara a yaƙe-yaƙe da ya yi a lokacinsa. Turawa suka ci Kano da yaƙi, sannan suka kama shi suka kai shi Lokoja suka tsare shi a can har zuwa mutuwarsa. Alu shi ne sarki na ƙarshe gabanin zuwan Turawan mulkin mallaka.